Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Fara duba kan labarin wata mata da aka yi zargin ta yi rotse kan cikin abokiyar zamanta, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar abin da ke cikin matar. Ana zargin matar ne da laifin hallaka jariri ɗan watanni 6 tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, bayan da matar aka yi zargin ta yi amfani da taɓaryar ƙarfe wajen yi wa abokiyar zamanta rotse a ciki, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar jaririn da take ɗauke da shi. Wannan al'amari ya faru ne a unguwar Agumau da ke nan cikin garin Haɗeja a jihar Jigawa. Matar da ake zargi da aikata wannan aika-aika amarya ce ga uwar gidan da lamarin ya faru a kanta. Yayin zantawarmu da uwar gidan, ta bayyana mana cewar lamarin ya faru ne a daidai lokacin da amaryar ta yi kwaɗon zogalai, sai ita kuma uwar gida ta buƙaci a bata nata kasan ita da yaranta, amma sai amarya ta kai ƙasa ƙasa ta ce walelanta tun da dai mijinta ne ya buƙace ta ta yi masa kwaɗon. Daga nan ne sai uwar gida ta ɗauko kwananta da nufin a zuba mata ita da yaranta, tun da dai ita da yaran nata suna da haƙƙin cin abin da aka sarrafa a wannan gida. Nan ne fa hatsaniya ta kaure a tsakaninsu har ta kai ga amarya ta fusata, inda ta ɗauko taɓaryar ƙarfe ta rotsa wa uwar gida a ciki, alhalin tana ɗauke da tsohon ciki na watanni 6.
Ta yi kwaɗon zogale ne, sai ta ɗiba ita kaɗai. Sai ta ɗiba mijin ma gaba ɗaya ta juye masa, ta ce za a kai masa. To ni kuma a lokacin nan almajirinmu ne zai kai masa. Sai na zuba masa lemo na wanda nake saida zai kai mun wajen wanda yake saida mana. Da na ga bata ɗiba mana ba, sai na je na ɗauko plate a cikin kicin da cokali zan ɗiba mana ni da yarana. Da na zo na buɗe plate na ɗiba, sai ta zo ta riƙe min plate ɗin da na ebi zogalen. Saki ta ce wallahi ba zan ɗibi zogalen nan ba tun da ba ni na sa ta kwaɗo ba, mai gida ne ya sa ta kwaɗo. Sai in ce to ai in kowa ta yi kwaɗo tana iba wacce ba ta yi ba. In ce ko mu haɗu mu zauna mu ci idan an zuba mai gidan, mu kuma mu zauna mu ci da yara. In ce to ke kaɗai ke da mai gidan ku za ku ci, mu ba za mu ci ba kenan. Sai ta ce eh, ita dai ba zan ci wannan kwaɗon ba wallahi tun da ba ni na sa ta ba. Na ce to ni kuma bata isa ba. Kawai ta sa hannu ta doke plate ɗin da yake hannuna ya faɗi ƙasa, kwaɗon ma duk ya zube. Sai in ce to tun da haka ne ni kuma wallahi sai na iba ana plate ɗin na wajen mai gidan da za a kai masa. Sai ta yi sauri ta ɗauka ta hanyar waje, take kiran almajirin izo ya tafi ya je ya kai masa. Ni kuma kawai na miƙa hannuna zan karɓa, sai ta ce min aikin banza aikin wofi, ke kika sa ni kwaɗon da zaki na ƙoƙarin dole sai kin ci. Na ce to wai haka ake yi a cikin gidan ko kuma yau ne kawai zaki yi hakan? Ta ce wallahi ba za mu ci ba da ni da yara ke. Ni kuma sai miƙa hannu zan karɓi flas ɗin kenan, kawai sai ne ta sakalo wuya na ta baya da hannunta ta yi mun gwara. Kafin na kai hannuna ta ƙara yi mun gwara a nan ɗin idona, gashi nan inda idona nan ma yi baƙi da wannan ɗin ya sace. To shine ni kuma a lokacin nan sai na tsugunna, kawai sai jin duka ne ta bayana, tana famar duka na.
Da me ta dake ki?
Da hannunta take fama duka na daga bayana. A lokacin ni kuma sai na tashi na yi nima kanta, na haɗa ta da bango, na buga mata kanta a bango. To daga nan kuma sai ta kawo min duka da hannunta gefen ciki na daga nan dama.
Bayan wannan gumurzu da ya faru tsakanin uwar gida da amarya, sai aka yi zargin amaryar da wuce gona da iri, inda ta ɗauko taɓaryar ƙarfen tana mai cewa sai ta mata illa.
To a nan ne sai ta haka irin zubar da hannuna ta ƙwace ta fita da gudu, tana ɗaukowa ta ɓarya na ta ce doka min za ta yi. Na ce doka min za ki, na ce zo ki doka min, ta ce wallahi sai ta min illa.
Wace iriyar taɓarya, ta ƙarfe ce ko kuma ta itace?
Ta ƙarfe ce ta ɗauko ta, tana ɗauko ta haka a kwance, sai ta kata setin cikina ta bugar min cikina. Ni kuma sai in kama hannunta na murɗe, ɗaya hannun na kuma yana riƙe da ɗaya hannun nata, sai da in kai ta har ƙasa sai ta cije ni a hannuna. Da ta cijen kuma sai hannayenmu suna haɗe da ni da ita, kawai sai ta sa ƙafarta take ta bugun cikina, duk ƙafa bibi take ta sambin cikina da shi. A nan ne kuma sai ga surukanmu da na tura a kira surukarmu lokacin da muka fara faɗan, sai ga ta ta shigo, tana shigowa ta ce mana me wannan ɗin muke, har yanzu ba za mu daina halin mu ba da wannan faɗan da muke yi. A nan ne muka rabu, ni sai na yi cikin ɗaki na, surukata ta bi ni take cewa yanzu ya kamata mu zo muna faɗa da ciki, ta zo muna wannan abin da ni da ita. Ina shiga kawai sai na ji ciki na ya ƙulle, Sai na ji motsi haka, ya yi motsi kuma kawai sai na ji ya kwanta, ba na jin motsi. Daga nan ne sai na ce wa mijinmu zan da ya kira mu, sai in ce masa zan taho asibiti, ba na jin daɗi. Sai ta sa shewa ta ce wai shar manya har ita zan yi wa shari. Sharri ne in je asibitin ita lokacin da tana da ciki, wai ni ta ma na da ke ta, kuma ni sharri take min, ban da ke ta ba tun da muke da ita, inda na da ke ta ita ma da abin cikin ta ya mutu.
To ko ta yaya aka gano cewa jaririn da ke cikin nata baya raye, tunda dai zargi ne ake yi lokacin da wannan al'amari ya faru?
Lokacin da muka zo, yayata na mata waya in ce mata ga abin da yake faruwa. Suka je suka ɗauko ni suka kawo ni asibiti. Sun rubuta min magani ne, suka samu magani wajen guda biyar suka bani, suka ce in sha. Da in sha kuma ciwo ya tasar min, jini yake ta zuba yake zuba. Dama an tura min scanning har wuri biyu, aka ce ai yaron ya mutu. Da muka zo shine aka zo aka wannan aka bani magani, da jinin nan yake zuba bai fito ba. Sai da matar ta sa hannunta da ƙarfi da ta ga bakin mahaifar ya buɗe, shi kuma bai fito ba, ta sa ta ciro shi. Tana ciro shi bakin mahaifa ya sake rufewa da mabiya a ciki, sai da suka ƙara min wani maganin tukunna ya sake buɗewa, sai ta fito min da mabiya. Kuma da na je aka sake min scanning, sai suka ce da guntun jini ma ai bai ƙarasa fita ba ga baki ɗaya. Sai yanzu suka ƙara min magani guda uku, suka ce zai fice da insha Allah a hankali.
Yanzu an sallame ki kenan?
Eh, an sallame mu.
To yanzu ya kike ji a jikinki? Akwai sauran ciwo ko kuma ya?
Marata ce take ciwo kaɗan kaɗan, suka ce za ta daina in Allah ya yarda, wannan sauran jini ne da bai.
To da yake masu azancin magana sun ce ruwa baya tsami banza, wataƙila wannan zaman doya da manja asali ya samo tsakanin abokanan zaman biyu, tunda dai ba tun yau suke tare a matsayin abokan zama ba.
Dama ni tun kafin ya aure ta muna takun saƙa da ni da ita. Tun tana gidan tsohon mijinta na farko take cewa za ta fito za ta aure shi in dai zai aure ta, tunda tsohuwar budurwarsa ce. Shi kuma yake cewa ba zai aure ta ba. To har mijinta ya rasu na farko kenan. Ta zo ta yi aure na biyu, daga nan kuma shi shine mijinta na uku, ta zo ta aure shi. To tun a lokacin dama muna takun saƙa da ita, tunda har kayana ma ya taɓa ɗauka ya je ya kai mata ban sani ba.
To sai dai lokacin da 'yan uwan wannan mata da kuma ita kanta wacce aka yi wa wannan aika-aika suke zaune a asibiti suna zaman jinyarta, kwatsam sai ga mijinta ya zo wajen yana mai musu kashedin cewa su janye ƙarar da matar tasa ta shigar wajen 'yan sanda, idan kuma ba haka ba to zai sake ta kowa ma ya huta, kamar yadda za ku ji daga bakin 'yar uwar wacce aka yi wa wannan aika-aika ta buge mata ɗan da ke cikinta.
Eh to ba mu san dai me ya kawo shi ba, da yake da safe dai wata ran yana zuwa ya dan duba ta ya tafi. To yanzu ya zo shi sai jiya an ce ya ce in ba a janye ƙara ba zai sake ta. Mu kuma muka ga ba mu janye ba saboda ya bi bayan wancan, ita wannan da aka ji mata ciwo aka kashe mata da a ciki bai damu ba kenan.
Kun shigar da ƙara ne?
Mun shigar da ƙara police station saboda tun da muka zo mu muka kawo ta an duke ta, 'yan asibiti suka ƙi karɓar ta. Suka ce dole sai an kai report gun 'yan sanda. Yanzu dai yarinya tana nan an cire shi da ƙyar ya fito, kuma jini ya daskare a cikin mahaifarta, aka yi wankin mara, za aka ce za a yi wankin mara, daga baya aka rubuta maganunuwa da allurori, jinin ya tafi, aka ce yanzu an sallame mu an ba mu kwanaki a je a da a ga halin da take ciki.
To madalla, wannan dai shine karin maganar Hausawa da ke cewa a dake ka a hana ka kuka. Kuma dangane da faruwar wannan al'amari na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ASP Aminu Zubairu kan kowane hali ake ciki dangane da faruwar wannan lamari, sai ya ce zai bincika domin ya mun ƙarin haske, amma har zuwa lokacin fara gabatar da wannan shiri bai kira ni ba. Don haka sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri domin jin yadda wannan turka-turka za ta kaya, da fatan kuma za a dinga kai zuciya nesa, tunda dai ƙarshen irin waɗannan abubuwa da ke faruwa da na sani ke biyo bayansu. Allah Ubangiji ka tsare mana zukatanmu daga aikin da na sani wanda Hausawan suka ce ƙeya ce. To a nan
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin